Domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen fina-finan Hausa tare da series ingantattu, ka yi subscribing a YouTube tare da Bifa Studios.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Kin ga Suwaiba, ni yanzu har sai an zaɓa min matar da ida ce in aura in rayu da ita. Ani yanzu an riga an sha na warke, duk wani halin mace na sani. Saboda haka in maganan kin ga ƙawarki ne ko tana da kirki, Allah ya sa ta ci gaba da zama mutum mai kirkin ta, ki ƙyale ta a inda take. Ni yanzu ni zan zaɓa wa kaina matar da nake son in rayu da ita. Na auri na ɗaya ban ji daɗi ba, na biyu ban ji daɗi ba, na uku ban ji daɗi ba, na huɗu ba zan zauna wani ya faɗa min ko ya pointin min wace ce ta dace in aura ba, wace ce ta dace in aura ba. Fakat ni akwai ma kin ma tuna min akwai wani albishir da nake son in miki.
Yanzu kai sai ka yi kwatance da 'yar gidan kawu Labaran, saboda ita Suwai ban watan bata isa ta nema maka ƙawarta ba, saboda ta yi tsarar kuma kullum a ƙaryata ta kake Suwai ba. Eh, kuma ka san tunda ka gaya mata sai ta gaya mu. Eh, saboda ɗan renin waye ne kai baka da hankali, to zan sille ka in sallama maka su kai na haƙura ni da kai, tunda ka ga dai ku biyu na haifa ko, to wallahi tallahi sai in yi haƙura da kai, tunda baka jin magana, baka gudun ɓacin raina. Kuma da na gaya ita Suwai ba, na ce in kin gana yanke fa na faɗa mun, to ba wanda ya halaka ni sai ɗan uwanki sai. Eh mana, tunda baka jin. A'a, wani irin kunya kamar abin rashin gaskiya.
Sai ce min wai ai na samu mata aure. Sai na ce mata aure kuma wace ce? Yanzu fa nake banka baka iya kula yan mata. Sai ce min wai ai wallahi ya gidan kawu Labaranci.
Wani Labaran din? Ya samu wani sirki Labaran ne?
Wani siriki Labaran zai dai samu. Labaran dai naki.
Labaran nawa?
Labaran naki.
Labaran? Tabdijan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wata in kika ga na faɗi na mutu, to ba wanda ya kashe ni sai Sule yayanki.
A'a.
To ba haka ba a ce duk wani abin da bana so shi sai ya kirkiro shi yake so. In ba dan ni na haifar Sule ba, wallahi tallahi sai ci Sule ba kamar ba ni na haife shi ba. Dan me abin da bana so to Allah ya sa ni na haife shi a ciki. Sai ka ce dan tsuntuwa ko dan da na tsunto yayi min abin da Sule yake min.
Kamar ya.
Duk matan duniyan nan ka rasa wacce zaka so sai Murja? Ka san girman kan yarinyar nan kuwa?
To an zo gurin aikin ji dalili. Ai abin da dama nake so kenan. Ai bari ki ji soya ba, idan kin ji an ce a ƙasar Hausa wannan yarinyar na da girman kai, to me kamun kai kenan. Idan kin ji an ce wannan yarinyar tana da faran-faran, to ai ballagaza kenan. Ni yanzu ai mace mai girman kai nake so, kuma Allah ya haɗa ni da ita. Ai saboda dalili da isa na so ta kenan, girman kan nan ai shine lasisin da ibani dama na ji ina son aure ta.
To ko ka sani Ai ko Labaran ya sani ko bai sani ba, ba abin da ya sha min kai tunda na ce ba na so ba na so. Idan kuma ka ce kai sai ka ji ka gani, to ku je ku yi dama babu ni. Ba ruwana ni. Ba abin da ya shafe ni.
Me kawo maganan wannan innata? In dai akan wannan maganan ne, ai ba sai kin faɗa ka ba, kawai cewa zaki ba kya so kawai in rabu da shi in ƙyale. Kuma innata Suwaiban nan fa da ta zo take haɗa miki ƙarya da gaskiya kike yadda. Wallahi tallahi innata ni ba haka muka yi da ita ba.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Na ce duk kin gama komai da komai kin gyara?
Eh, na gama komai.
To ba laifi. Na ma so nake da a ce an gama komai an gyaggyara. Abincin ma an gama.
Komai da komai.
Yau.
Wa alaikum salam.
To shi kenan ai. A. Sula ka fito?
Eh, na fito la an tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. Aikin za ka tafi?
A'a. A ke tashi ki je ki kwaso kayan ki mi sauri mu tafi ko ina da inda zani kada na makara. Ina son in na kai ki na dawo akwai inda zani. Tashi tashi tashi.
Sule. Nemi guri ka zauna. Magana za mu yi, na ce ka nemi guri ka zauna. Kai dai ka zo ka zauna. To, zauna. Ka ji ni da kyau. Wannan yarinyar ba za ta koma ba sai nan da jibi. Kai ma kuma na hutashe ka zuwa. Ladidi za ta zo ta kai ta, ya Ladi. Abin da isa na hutashe ka, saboda ita babba ce zuwanka ba zai wani amfani ba. Ita idan ta je za ta zauna da uwar mijin, za ta zauna da mijinta, za ta zauna da ƙannen mijin. Saboda haka idan suka zauna za ta gaya musu cewa ni na ce babu sake ɗora hannunsu akan wannan yarinyar. Kar su sake sa hannu su dake ta, domin idan suka sa hannu suka dake ta, to kotun ƙoli ƙarshe sai ta san yadda ta za ta yi da ni da su. Saboda haka auren ɗansu take yi ba an kai ta don su dake ta ba ne, ba bai wasu bace. Abinci idan suna so su shiga su girka, in sun cinye ma gaba ɗaya ɗan uwansu ne kawo shi zai sake kawowa. Ta ba mijinta hakkinsa biyayya ta yi masa shi ya auro ta. Uwarsa mahaifiya ta yi ma uwarsa biyayya a matsayinta na mahaifiyar mijinta. Ƙannensa kuma zama lafiya ba maganar cin mutunci kuma na gaya mata. Su kar su ci mata mutunci kar ta ci musu mutunci. Ko ba haka ba ne? Saboda kai ba za ka iya yin abin da ita ya Ladi za ta iya ba saboda kai yaro ne. Za su ga yaro ne kai.
Ban hana ba. Amma tunda bai kamata a ce ta zo ta zauna a gidan nan haka. Mijinta ɗin nan ya kira ni. Eh, korafin da yake ta yi shine yau ta yi kwana da kwanaki a gidan nan, ƴaƴansa in ya dawo wani lokacin har ƙarfe 8 ba su dawo gida ba. Idan yau mahaifarsa korafi sai ta ce a ita ce take da hakkin kula da ƴaƴansa, ga wasu ta zauna a can wani gurin kar ya dame ta. Kuma maganar gaskiya inna tunda ni zan ɗauke ta in kai ta, a ɗauke ta ta koma ɗakinta. In ya so daga baya kowa shegarin ne sai anti Nafisa ko to anti Ladidin sai ta je ta same su ta yi musu bayanan nan. Amma ni ban ga amfani yarinyar ta ci gaba da zama a gidan nan saboda Allah mijinta gashi nan ƴaƴanta can suna shan wahala.
To ai ita ta haifi ubansu yaran ba kakarsu ba ce? Ni yanzu ba fata nake Allah i baka zuri'a matar taka ta ki zama ko ta tafi ta banni da su ka ga ba zan riƙe su ba. Eh, ai ni na haife ka, saboda haka ƴaƴanka ai ni kakarsu ce. Saboda haka ta yi musu duk abin da ta gaba dama ta yi musu, sai jibi za ta koma. Abin da bai same su a baya ba zai same su yanzu ba. Ai ita na ce maka babba ce, zuwanka zuwan ta yafi naka amfani saboda kai yaro ne, ita kuma da girmanta kuma za ta zauna ta yi magana su duka ne. Ai wa tufka hanci ba su ba sake dora mata hannu, shine magana da nake maka, ka sake da kan min ya tunda ba baiwa ba ce. Abinci ne in suna so su je su girka ba sai sun dame ta sun matsa mata ta tayi ta dora musu, in ta ki abu ya zama masifa ba. Abincin da aka yi aka ce ta girka ta girka. In wani yana nema ya sake wani abin da zai ce ya je yi ba sai sun dame ta ba. Saboda haka za a gyara zama, ɗansa take aure, a san su san matsayinta kuma su san tana da gata, ba haka kawai take zaune kara zube ba da kai baka son ka neman mata wannan gata.
Ke kuma kalle ki. Kin zo kin shimfiɗe ƙafa kin zauna. Kin bar 'ya'yanki suna can suna yawo a garran ba a titi. Wannan daidai ne? Ni na rasa gane su ba me yake damun ki, wani irin zuciya gare ki ne? A ce kina mahaifiyar yaran nan amma ki bar su, ko irin wani abu ba kya ji a ranki da ya kamata a ce kin ji, ya kamata ki je wajen 'ya'yanki ki zauna. Kin zo kin shimfiɗe yaran kawai saboda duk abin da kika dama shi kike yi a rayuwarki.
Abin da bai same su a baya ba zai same su yanzu ba. Ko baka ji ni ba?
Shikenan inna. Duk abin da kuke so haka za a yi, amma dai dama ni saboda kin ce min kin bani dama ne na yi abin, ba damuwa. Sai ki ta zama ai ba ki da aiki kullum, daga ɗan abu ya haɗa ki da mijinki da bai taka kara ya karya ba, so ya ba wu kin ɗauko gyale kin zo, wu kin zo, in dai wajen zama ne ba za ki rasa ba. Ki zo ki ta zaman ki bar 'ya'yanki a can suna wahala suna garran ba a titi.
Ina ji.
Saboda ba don komai yake yin wannan abun ba. Saboda kuma maganar da na je na gaya miki, saboda kawai na faɗa miki wannan maganar, shi yasa kika ga yake wannan abun wai sai na bar gida.
To ai gaskiya ta faɗa. Gaskiya ta faɗa mu. Gaskiya ta faɗa mu.
Ai tana jin daɗin zama a gidan nan ne inna, ba don komai ba. Tana jin daɗin ta gani da ke muna rigima.
Gobe ka sake gaya mata maganan gidan kawu Labaran.
A'a shikenan ai inna. Kawai dai ke ki sani ni da ke ne. Na ce miki ki bar maganan nan tsakanin mu, kika zo kika haɗa ni da inna. Ina ce miki wasa har na fita a gidan ca nake wasa nake. Amma saboda ke kin iya munafurci kika haɗa ni da
Sule, Sule kalle ni nan, ishiru abinki. Sule kalle ni nan. Ba da soya ba kake ba, kwaɗan mare. Ga fuskata. Mare ni ka rahuce.
Inna.
Na ce ka mare ni.
Wannan fa maganan ya da kanwa ake yi.
Mare ni ka huce.
Yi haƙuri.
To ya isa, tafi aikin ka Allah.
Maganan ya da kanwa ake yi. Ke ke ke.
Tafi dai haushe kaza huce kan dani. Sauka lafiya, a gaida na gaba da ba samu lafiya. Allah ya tsare Sule.
Wai ina hala da yi Da na faɗa miki shawarar da na baki kin fi.
Borin kunya yake. Shi ne borin kunya. Wata barma kunya da
Gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
A'a, ashe kana nan.
Ah, Suwai.
Sannu.
Ya kike? Ina Suwai. Ya kai dama fa ina ta neman ki, na kika shige ne?
Wallahi na shiga kicin ne ina dafa indomie.
Ke dai wai ke ba za ki haƙura da indomie ba yadda kika san yarinya wannan fa wannan noodle ɗin nan fa an yi shi ne saboda yara ƴan ƙanana in za su tafi makaranta, amma duk manya kun ƙwace musu abinci.
To ai ni ma yarinya ce, yaushe na zo duniya.
Gaskiya ne, ya ga ƴaƴanki kusan biyu duk su ma sa'anninki ne yayi.
A'a, wannan ai wata magana ce kuma ta daban.
A to kuma sai ki ce wani wai yaushe kika zo duniya ke da yanzu gashi ƴaƴa kika fara tarawa. Dama ni akwai abin da nake son in tambaye ki. Ni Suwaiba, wannan yarinyar da na ganta ta zo jiya, wata faran nan mai ɗan hanci kamar bafulatanan nan, kai yarinyar nan akwai tarbiyya. Ni tun da nake ban taɓa ganin yarinya mai tarbiyya wannan yarinya ba a duk cikin ƙawayenki dai ni da na sani suke zuwa gidan nan. To ban taɓa ganin yarinya mai tarbiyyar ta ba. Daga shigowa na ba na ga yarinyar nan ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ni. Wannan gaisuwa da ta yi ba a titi ta koyi shi ba, daga gani gidansu gidan tarbiyya ne wallahi.
Yayi kenan. Ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce ba. Sannan da kake cewa wai a cikin ƙawayena wai an yi sa'a an samu mai hankali. To ai ina da hankali. Dole ka ga ƙawayena masu hankali. To wai ma tsaya tukunna. Me kake nufi da yarinyar nan tana da hankali ta sunkuya ta gaida kai? A ina ma ka santa?
Kinga, ni fa kawai tarbiyya na gani, tunda ko ke da kike kanwata in kika tashi gaishe ni kin san irin wannan gaisuwan kike ina yani yaya, amma kin ga ita sai da ta durƙusa har ƙasa. Gaskiya tarbiyyarta ya burge ni, ɗabi'arta ya burge ni, saboda samun mace kamar ta wacce take da kyau ga ta kuma in kika ganta ba kushe, amma still ba ta da wannan girman kan ta iya durƙusawa har ƙasa ta gaishe ni, to ta burge ni wallahi.
Kana ganin ta a nan gidan ba? Ai a nan gidan ka taɓa ganin ta. Kai dai kawai ni ba na son wani waskewa. Kawai ka fito min a mutum ka gaya min abin da yake ranka. In yarinyar nan kawai ka fito ka gaya min abin da yake ranka, in ta yi shi kenan.
Kuma kin san me yake faruwa? Suwaiba, wallahi a duk cikin ƙawayenki da yau an yi dace an samu mai tarbiyyar da ban taɓa gani ba a ciki. Wallahi duk gidan da ta fito wannan yarinyar to gidan tarbiyya ne. Ta samu home training da kyau.
A'a, to ai kamata ya ka ƙara samun labarin. Ba a nan ya kamata ka tsaya ba. Ai ka san dai ƙawata ce kuma guri na ta zo ko? Kuma da kake maganin cewa wai yau an yi sa'a a cikin ƙawayena an samu mai hankali ko? To ai duk ƙawayena suna da hankali. Ni ina da hankali, dole ka gani da masu hankali.
Ke da kike kanwata, ba sai da ke min irin gaisuwan nan. Na ni yaya. Ita fa sauka ta ta durƙusa har ƙasa. Abin da yasa nake faɗa miki haka, tarbiyya ce take sa budurwar yarinya da ta isa mace da girman kai irin na mata irin ni na girma yanzu, ta durƙusa ta gaishe ka, to ta samu home training da kyau. Ba ma ni wannan ne ba wannan ba kan in ta yabo, kar in je in yabo a rashin daidai. Matar aure ce ko budurwa ce?
To, budurwa ce.
To alhamdulillah, kin san me yasa na tambaya? Yawwa, kake ɗauka wani abu ne. Kar ka je kai ta yabon matan wani ba tare da ka san matan wani ba ce.
Gaskiya kaga babu kyau ba?
Eh.
Gaskiya. To in tambaye ka mana.
Eh.
To me amfanin wannan tambayar da ka mun, wace ce ita, tana da hankali kaza kaza? Ai baka ƙara samun labarin ba.
To ya ƙarashin labarin yake tun da ke kin sani?
A. To ai ƙarashin yana gurinka. Ka fito min a mutum. Ka ce min ga abin da kake nufi kaza kaza. Amma kai ka yi yarinya ka tambaya tana da aure ko bata da aure ka yi shiru?
To ai masu hikima ko iya magana sun ce, ai baki ji abin da na faɗi da farko ba, durƙusa da ta yi da ta gaishe ni. Ai shi ya burge ni. Amma ba wai wani abu bane, ke kin san halinki da fassare-fassare da wani abu. Kuma abin da nake son in tambaye ki, kamar ina kallanta a wani anguwa, wani anguwa take ne?
A'a. Kamar ina kallanta a wani unguwa ka ce, to kai a wace unguwa kake kallanta?
Eh. A'a, kawai ina na taɓa ganin ta a wani anguwa ta haka haka, anguwan nan ta baya bayan gari.
Ta haka haka nan gidan ba? Ai a nan gidan ka ganta, kaga. Ni kawai ka fito min a mutum ka gaya min abin da yake cikin zuciyarka, ni har na fara jin daɗi, na tabbata akwai abin da zai kullu. Yarinya ce mai hankali, mai ilimi, ƙawata ce sosai sosai.
Ni ban ce ki sai da min da ita ba, kawai tambaya ne. A wani anguwa take? Sai ki ce min tana anguwa kaza. In anguwan na san ta, kin san ina da abokai da yawa a garin.
To kawai bin unguwa za ka yi, kawai ka je kana neman ta?
Ba 'yar ƙofar Nasara bane, kamar tafi kama da irin 'yan ƙofar Nasara.
A'a, a Sallari take.
Ke kina da matsala. Wallahi.
To ai gaskiya na gaya maka.
To sallari.
In kana so kai yanzu.
Okay, na gane, na gane Sallari gidansu ne na wajen in ka wuce bakin ruwan nan.
Yawwa, inda dai kake tunanin ka ganta ɗin nan ko?
To yayi.
Yaya?
Ni ba ma wannan ba, to shikenan yayi, tana da kirki, kawar ki ce, mutumiyar arziki ce. Ni abin da nake son in tambaye ki anan shine, yaushe ake tafi? Mijinki yana taimun waya ko da safe na ga miss call ɗinsa biyu.
Kaga, ni ina cikin farin ciki, ina cikin nishaɗi, kuma yanzu zaka zo ka ɓata min rai.
Ba soyi ba. Bai kamata mu riga maimaita abin nan ba. Mutumin nan tun da kun zo har kun yi magana a waya ya baki haƙuri, ki kama gaban ki ki tafi.
To Yaya, zan tafi, kuma kai ma ka san cewa zan bar gidan nan ko? Amma yanzu ka bari, tunda dai ina cikin nishaɗi, ka bari abin da nake tunani ya gama ƙulluwa. Idan har ya gama ƙulluwa, kaga sai in tattara in tafi. Saboda yanzu idan na tafi wa zai shige ma gaba?
A'a, na fai masa alƙawarin yau za ki tafi. Saboda haka maganar wani wai ki zauna ki amfani da wannan daman ki riƙe, ni ban sake ba. Ki ko kina Kaduna duk abin da za a iya yi za a yi.
Amma ka san da ɗan gari akan ci gari ko?
Ba damuwa, wannan ɗan garin ni ma ɗan gari ne. Sallar kuma mai anguwar sallar ma aboki
To ba a sallarin take ba. Kawai ma so nake in ji bakinka ne. Ba a nan take ba, ka lallaɓa ni ka ɗauke ni ka sa ni a mota. In je in maka sallama da yarinya har gidansu, ba a sallari take ba. Ni bari in tashi in shiga.
Allah ya kyauta.
Ni dai na gaya maka ba a sallari take ba. Ai tunda ɓera ya ga takalmi yana son, me ake cewa ne? In ji takalmi ko?
Ni ma dai Oh, ko ma
Zai ɗauka ne yana son ya shinshina uku, ban san Hausan ba. Amma dai na san dai za ka ƙara nema na wannan abun farin ciki. Bari in je in ba ina labari.
Ni ma kuma ina da haka. Da haka na san logonki, in dai aka baki haka ke baki da matsala.
Ba ni da matsala.
A to kuma.
Gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin Mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Ai ni na yi fushi tun ba ni da lafiya nake ta buga miki waya, nake ta kiran ki a waya, amma baki zo kin duba ni ba. Ai ni na yi fushi da ke.
Allah ki yi haƙuri, kin ga wallahi sai yau Umma ta banne na fito daga gida. Kullum ina mata magana take cewa in bar gobe, in bar jibi, wallahi kin ga sai yau na samu fitowa.
Ai ki da ma haka kike, da an yi magana ki ce Umma ta hana ki, da an yi magana. Ai da kin faɗa wa Umma ni ce bani da lafiya kuma kika gaya mata duk abin da ya faru, na tabbata ba za ta hana ki ba.
Yanzu dai ki yi haƙuri, to ya jikin naki?
Jiki alhamdulillah, ai na samu lafiya ma.
To masha Allah. To ni wai Suwaiba, ya aka yi hakan ta faru ne?
Ai in baki labari. Wata ƙanwar mijina ce na dafa abinci, sai ta ce wai ita ba ta cin wannan abincin. Sai na ce to tunda ba kya ci ki shiga ki dafa abin da ranki yake so mana. Shikenan faɗa miki sai ta ce ba za ta dafa ba. Sai maman ta zo sai take cewa me ya faru ne nake jin hayaniya. Sai ta faɗa mata duk abin da ya faru, wai na musu rashin kunya, waye mutu waye dawo, suka rufe min gaba ɗayansu suka min dukan tsiya. Ai inda ran da na kira ki kika zo ba za ki taɓa gane ni ba. Kin ga yadda
To ai ni tunanin ma nike wai da mijinki ne kuka samu matsala, dama da iyayen mijinki ne?
Ha ba dai, ai ni bani da matsala da mijina.
Suwaiba, to fa dole sai kin yi haƙuri in dai aka ce kina gidan miji kuma iyayensa na gidan da kike, to Suwaiba fa sai kin yi haƙuri. Ita gani kawai fa za ta yi kamar kin zo ɗauke mata ɗanta fa. Suwaiba, sai kin yi haƙuri fa, sai kin yi haƙuri da su.
Lallai. Ƙawata kenan. Ai baki zo gurin ba ne ba. Baki zo daidai gurin ba ne ba. Shi yasa kike faɗin wannan maganar. Kin san irin haƙurin da nake yi? Kin san haƙurin da nake a gidan nan kuwa?
Suwaiba, na saki da haƙuri kuma ban ce baki da haƙuri ba. Ki ƙara na ce akan wanda kike ƙarawa zaki. Dole sai kin yi haƙuri Suwaiba. To tsaya ma tukun. Shin mijin naki baya son ki ne?
Mijina yana so.
Kuna samun matsala? To me na wani ki tattaro kayanki ki dawo gidan yayanki ki zauna Suwaiba? Bayan soyayyen da kuke tsakaninki da mijinki wai zaki iya ma ki bar shi ki taho nan ki zauna? Ah, ni kan gaskiya ban yadda da wannan ba. Suwaiba, ya kamata ki tattare ina ki ina ki ki koma gidan mijinki ku ci gaba da inda kuka tsaya.
Ki, wai baki san haƙuri na ƙarewa ba? Ke baki san haƙuri yana ƙarewa ba? Yau an miki abu kin yi haƙuri, gobe an miki kin yi haƙuri, jibi fa ba lallai ki haƙuri ba. Kuma kar ki manta yaran nan fa gaba ɗayansu sa'annina ne, ba wacce ta girme ni a cikinsu. Kin ga ku haƙuri ai ba zai yiwu ba.
Ban ce wai baki da haƙuri ba, cewa ne ki ƙara akan wanda kike yi. Haƙurin za ki ƙara. Wata ran su da kansu za su dawo suna baki haƙuri. In dai kika ci gaba da haƙurinki suka gane cewa kin fi su gaskiya, su ba za su dawo su baki haƙuri.
To ai kin san cewa haƙuri yana ƙarewa. Yau ka yi haƙuri, gobe ka yi haƙuri, jibi ka yi haƙuri, gata fa ba za ka yi haƙurin nan ba. Barantana duk sa'annina ne yara. Ba wacce ta girme ni a cikinsu. Kin ga ko ai dole ba zan iya yi haƙurin da ke kike faɗa, ni ba zan iya ba. Ke ce komai ki ce haƙuri, haƙuri, haƙuri. Ke har yau baki waye ba, kina nan da salahancin nan naki. Ko me aka miki sai ki ce haƙuri.
To sai ba in ba a yi haƙuri ba me za mu yi? Dole ai mai haƙuri. Yanzu ma kawai fa tashi zaki ki koma gidan mijinki. Wallahi tafiya zaki yi.
Sannu uwata.
A'a, ni ba uwarki ba.
Ke daga zuwa duniya sai ki ce in tashi in koma gidan mijina?
A'a, ni ba haka nake nufi ba. Ni ba haka nake nufi ba.
Wa alaikum salam. Yaya. Sannu.
Yawwa sannu.
Ka fito?
Sannu zuwa.
Yawwa sannu dai, lafiya kalau. Lafiya kalau. Ki ce baki muka yi a gidan.
Wallahi ƙawata ce ta kawo min ziyara.
Tun daga Kaduna?
A'a, a nan take.
Ah, to.
Dama da ban da lafiya na mata waya, shine ta zo duba ni.
Eh. A to masha Allah haka ake so. Zumunci ai da daɗi. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya mutanen gida? To masha Allah. Masha Allah, Allah ya ba da ladan zumunci.
Amin amin.
Yawwa. Da Allah ni Suwaiba mai wanki na ya zo kuwa? Suwaiba, na ce da Allah mai wanki na ko ya kawo min wanki kuwa?
Kai ba wanda ya zo gidan.
To shikenan. Wannan ya kira ni ya ce ki kira sa da Allah, yana ta kiran ki baki a daga wayarsa.
Waye?
Kin san waye ai, Haruna. Dan Allah dan Annabi ki kira shi. Kina fa da problem. Mutumin nan ya ki kira ki ba ta shawara.
A faɗin da nake mata yanzu.
A to ya ki kira ki a waya, ya kira kin ki daga waya, me ke faruwa? Na ɗauka an shirya wannan abu.
Yaya, kwantar da hankalinka.
Zan shiga ɗaki zan kira shi za mu sasanta kanmu. Ina son mijina fa.
To matsalar ku ai wai ku da auren ma sai a riga jawa miji wani aji.
To ai namiji sai da aji. Ai mace an santa ne da aji.
To kina garin nan Suwaiba in ya ƙara miki kishiya na ga yadda
A'a dan Allah ya yi. Sai an jima, sai an jima.
To.
Sai an jima.
To ma kin ji.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
A'a, ya na ganki a zaune baki shirya ba. Eh, ke fa nake zaman jira baki ɗauko kayanki baki ɗauko mayafinki ba. Ke nake jira kuma.
To ai inna tafiyan nan ina son a ɗan jirkinta shi zuwa kwana 2.
Ko me yasa? Me dalili?
Saboda akwai wani al'amari da nake son in ƙulla.
Menene shi ba gaya min in ji.
Yawwa ina ƙawan nan tawa da na baki labari? Amina da ta zo duba ni kina bacci? To ita dama ranar da ta zo na ga yaya ya nuna yana son ta kuma yarinya tana da hankali nitsatsiya ce. Shine na ce to bari kafin in tafi idan na ɗan ƙulla alaƙa na haɗa su kin ga in yi so sai in tafi. Daga nan kawai shirin biki zan zo.
Yayan na ke nuna yana son ta. Ta a irin wannan labarin nake so in ji har na ji daɗi. To amma kin tabbatar da tarbiyyar ita yarinyar da gidan nasu?
Ai tun da kika ji ya ce wannan yarinya tana da tarbiyya yadda ta tsuguna ta gaishe shi tana da hankali ai kin san. In dai kika ji namiji yana yabon mace to ƙarshen ta abin kin san abin da zai faru. Ai ina Amina wata farar yarinya ƙawata dai da kika sani Amina yar gidan Hajiya Binta?
Binta Binta nan bayan mu Binta Hajiya Binta? Aho. Na san su ma sosai ma a gidan yana da kyau ba laifi. Gida ne mai mutunci masu mutunci da tarbiyya gaskiya ne. Na Ah to na ji daɗi.
To ai ita ce.
Gaskiya na ji daɗi. Yayan naki kin tabbatar ya nuna alama sosai yana so? To ai damu ni na fi so ma in rinka jin wannan labarin zaman nan haka ya ishe ni. Rashin auren nan nashi ya fara damuna. Ƙememe ya ƙi magana. Amma tun da na fara jin wannan labarin har da kansa ya nemi ki yan tambayoyi a kanta to in Allah da faɗuwa ta zo daidai da zama. To amma kin san wani abu Suwai ba? Kin san an ce bikin magaji bai hana na magajiya? To tashi zaki ki ɗebo kayan ki mu tafi. Tunda na gaya miki can yala da ita za ta kai ki. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ko menene a yi shi daga baya. Ki je ki ɗauko kayan ki mu tafi.
To shikenan ina dama ai ba wai na ƙi komawa ba ne ba. Na bari ne kawai in ga halakan ta ɗan ƙullu. Amma tunda kin ce in tafi.
A bai yiwuwa ni in biye miki mu zauna kuma. Tunda magana na an riga an gama shi. Kuma an ce za ki koma. Mun yi magana ya Ladi za ta je ta kai ki. Ko ba haka ba? So in muka tafi sai ta je ta kai ki wannan magana in muna daga can ma ko ma me sai a yi shi. Amma ba za yi in biye miki mu zauna ba. Ai sai in zama kuma tsohuwar tsiya.
A'a ba Hajiya. Wannan wani irin magana kika yi haka?
To an gama magana da ni rimi-rimi shi yayin naki kuma aikin ga shi ma bana ba shi kunya ba ko ba gaskiya ba.
Eh dama ni ai zan koma kawai dama ina son ɗan dai ƙulla abin ne in ga magana ta yi ƙarfi sai in yi tafiya ta daga nan kawai shirin biki zan zo.
Duk a ƙulla shi amma dai yau sai mun tafi da ikon Allah. Insha Allah. Ba wata hikima da zaki yi.
To bari in ɗauko To.
Je ki ɗauko kayan ki zo mu tafi.
Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.